An ce ka ce.
Da alamu dai tsuguda ba ta kare wa jam'iyyar PDP a Nigeria ba, domin kuwa duk da zaɓen zakulo sabbin shugabannin jam'iyyar da aka yi a cikin gada-gada. A ƙarshe shugabannin jam'iyyar ɓangaren Nyesom Wike sun kira taro a ranar Talata, yayin da sabbin shugabannin jam'iyyar PDP su ma suka kira taro kuma duk a guri guda. Tun ma da wannan rikita-rikita ta sa ɗaya daga cikin tsaffin shugaban jam'iyyar PDP a tarayyar Nigeria ya fita daga jam'iyyar, yayin da wani tsohon shugaban jam'iyyar kuma ya aje mukamin shi. Kuma shigen irin wannan rikita-rikita aka gani a cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC da ta kaddamar da ofis a wannan rana. Har ma wani ɓangare na jam'iyyar na cewa bai amince da ofis ɗin ba, kuma bai yadda ma da wannan maganar kaddamar da ofis ba. Yayin da wasu suka fara tattauna batun rashin ganin Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi a wajen taron, da kuma zargin da ake cewa ai tsohon ofishin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar ne za a yi amfani da shi.
Asali da gangamin jam'iyyar PDP ya gudana a Bad na jihar Oyo, ne suka hango jam'iyyar PDP. Bangaren ya sabke tana tabbatar da kiran taron ta ce za ta yi 18 ga wata domin tattauna matsalolin jam'iyya. Salin da aka gishi tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido na tabbatar da cewa taron na Badun fataro ne da aka yi shi da 'yan uwa da abokan arziki kuram.
A ƙarshe dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta mai da martanin murɗe wuya game da harin da 'yan bindiga suka kai suka kwashe ɗalibai a jihar Kebbin. Da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tuni ma ta riga ta ba jami'an tsaro umarnin tabbatar da sun kewaye dajin dan dawo da wannan ɗalibai. Yayin da Alhaji Atiku Abubakar ke cewa akwai rainin hankali da rainin wayo yadda aka bari harkar tsaro ta ƙara sukurkucewa kuma ake ta faman hallaka 'yan ƙasa. Shi kuwa kakakin majalisar wakilan tarayyar Najeriya da kuma ministan tsaro Alawadare suka yi da wannan hari da 'yan bindigan suka kai.
Asali da ake ci gaba da gudanar da katin rijistar masu kada ƙuri'a, alkalma ne yake nuna cewa jihohin Osun, Imo da Kano sun zarce wa tsarin da za ka alkalma waɗanda suka yi rijista ya kai 2,300,000. Asalin da can a gefe guda shugaba Bola Ahmed Tinubu yake tabbatar da cewa kamata ya yi da alkalai su gane cewa hukunci fa a shari'ance ba na sayarwa ba ne. Amma can daga majalisar dokokin jihar Osun da Taraba alkalma ne yake nuna cewa an ga jerin gwanan 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka koma jam'iyyar APC.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 4125. A ƙarshe dai kamfanin matatan mai na Dangote ya ɓara yana ɓamɓare ɓamɓorin ɓoye-ɓoye game da wani tallar aka fara yawo da shi. Cewa wai Dangoten ya fara kai mai a babura, idan kana da buƙata za a kai maka har gida idan kai waya. Inda a wannan talla aka ga wani mai babur ɗauke da wani ɗan kunso ɗauke da mai ya je yana zuba wata mota mai, inda aka biya shi ta yanar gizo ya koma gida. Da aka ce wai matatar Dangoten ce ta ɗauki wannan nauyi na ganin ta samar da man a ko'ina a Najeriya. Da wannan rana ta Litinin kuma aka hangi matatar Dangoten na tabbatar da duniya cewa ba ta da wata nasaba da wannan talla, ba ta san waye kirkira ba, kuma ba ta zauna ta yi wata yarjejeniya da wani mai sai da mai akan babura ba. Tana mai cewa ƙarya ne, wannan ƙirƙirarren labari ne kawai da aka jingina da kamfanin matatan mai na Dangoten da bai ma san daga ina maganar ta fito ba. Sai dai ita ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki a tare Najeriya barazanar binjimawa cikin yajin aiki don rufe wutar lantarki a tare Najeriya gaba ɗaya ta yi. Tana mai cewa dalili shi ne irin cin zarafi da cin mutuncin ma'aikatan wutar lantarki ya kai bangon ƙarshen da ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarkin tare Najeriya ta ce a sanarwar duniya cewa za ta tattara ina ta ina ta kawai ta doɗe ƙasar a zama dindin har sai an daidaita sahu. Muƙaddashin sakataren shugaban ƙungiyar ma'aikatan Ma'aikatan wutar lantarkin a tarayyar Najeriya, Dominic Igwebike, shi ya fito da wannan sanarwa, yana mai gaya wa duniya cewa an ci mutuncin ma'aikatan wutar lantarki a jihar Imo, inda 'yan sanda suka afka cikin ofis ɗin, suka musu lugudan duka, kuma suka tattara su suka tafi da su, sannan suka lalata kayan ofis ɗin, ciki har da kamarar ɗaukan bayanin sirri. Da cewar ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarkin, dole ne kawai ta ɗauki mataki, kuma idan dai ba an riga an yi gyara ba, to za ta rufe ƙasar ne a daina ganin wuta. Shi kuwa mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu sanar da duniya yake cewa dole ne a ɗauki sabon tsaro da tsari na ganin an kawo ƙarshen maganar matsalar tsaro. Yana mai jawo hankalin gwamnatin jihar Katsina da ke sulhu da 'yan bindiga a wasu sassa cewa ya kamata dai a kiyaye, domin wannan sulhu shine ke harbar da harbe-harbe da kuma hararen da ake samu a wasu yankuna a jihohi makwabta, musamman dai jihar Kano. Da mai martaba Sarkin Kanan da ya kai ziyara kanan komun Bagwai da Shanoran da aka yi wannan harare na 'yan bindiga ke cewa jihar Katsina ta rinka sulhu da takatsantsan, domin tana haifar da irin wannan hare-hare a makwabta. Harin kuma amma na hargitsa siyasar Adam Oshiomhole a jihar Edo shi ya jawo hankalin Oshiomholen da ya bayyana a wannan rana. Yana mai gaya duniya cewa ya yi mamakin jam'iyyar PDP ta fito tana sukuwar sukar gwamnan jihar Edon, da Adam Oshiomhole ya ce ai kowa san jam'iyyar PDP mushe ce, ta riga ta mutu murus. To a ce kuma jam'iyyar ita ce za ta fito tana sukuwar sukar gwamnati, to wani abun mamaki ne da Adam Oshiomhole ya ce kowa dai ya san babu jam'iyyar PDP ta mutu murus, kama kama ne, saboda haka bai kamata ma idan ta yi suka 'yan jarida su rinka kallon kalaman jam'iyyar PDP a matsayin wata magana ba. A gefe guda kuma, wata sabuwar rigima ga ta ƙara kunno kai bayan sanar da sulhun da aka samu tsakanin tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Da Ayodele Fayose kai ziyara wajen Olusegun Obasanjo, kuma Obasanjo ya halarci taron ranar zagayowar haihuwar Ayodele Fayose. Da wannan biki ne kuma Olusegun Obasanjo kawai ya fasa kwai, inda ya dinga caccakar tsohon gwamna Ayodele Fayose, da ya ce da ya fasa kwai ne don ya gaya wa duniya da irin kwabar da ta faru tsakanin shi da Ayodele Fayose a baya ya riga ya fe, domin abin ya wuce yanzu. Ashe dai abin bai wa Ayodele Fayose daɗi ba, kuma ya so ya mai da martani, amma ganin cewa ranar bikin zagayowar haihuwar shi lokacin da ya cika shekaru 65 ne, sai bai mai da martani ba. Amma yana komawa gida kawai sai ya ɗauki mataki, ina ya tura saƙon tafi da gidanka zuwa wayar tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Da wani rana ta Litinin kuma ga mai baiwa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo shawara, Mr. Kehinde Akinyemi, ya fitar da wannan sanarwa, yana mai cewa Ayodele Fayose ya matuƙar cin mutuncin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Har ma a cikin saƙon tsohon gwamna na cewa ya kamata tsohon shugaban ƙasa kawai tafi gidan zoo, wato inda ake ajiye dabbobi, kamar inda aka daɗe ana faɗa wa tsohon shugaban ƙasa, in ji Fayose. Sakon a cewar mai magana da yan Olusegun Obasanjo ya nuna cewa Fayose ya yi haƙuri ne kawai kai lalata wancan taro, amma dai dole gaya wa Olusegun Obasanjo cewa lallai shi ba mutum ba ne da za a riƙe shi a matsayin na amana, kuma duk da tunanin da ake sun riga sun yi sulhu, to kwanan nan a cewar Ayodele Fayose shi ma zai fasa kwai ya fito ya gaya wa duniya irin bankarar da Olusegun Obasanjo ya buga a baya. Wannan ce ku ce da cacan bakin cikukuyar cunar juna kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ga iyayen ɗaliban da ke karatu a ƙasashen ƙetare na zanga-zangar zungurin gwamnatin tare Najeriya a ma'aikatar kuɗi cewa kuɗaɗen da ake baiwa 'ya'yansa a ƙasashen ƙetare na allowance allowance ya fa tsaya cik, ba a biyan su, saboda haka suna koka gwamnatin tarayya ta tabbatar da ta tunkuɗa wa waɗannan 'ya'ya da ke ƙetare waɗannan kuɗaɗe. Gwamnatin tarayya dai ta ɗauki ɗawainiyar karatun 'ya'yan waɗanda suke wannan zanga-zanga ne da a ƙasashen Rasha da Sin, wato China da Hungary da Morocco, wanda take biyan kuɗin makarantarsu da kuɗin lafiyarsu da sauran kuɗaɗe, har ma da basu kuɗi na allowance allowance aƙalla $500 duk watan duniya, wato kimanin naira 750,000. Wanda iyayen yaran suka ce tunda wannan kuɗaɗe sun tsaya, shi yasa suka zo zanga-zanga don gwamnati ta biya waɗannan 'ya'ya nasu da ke karatu a ƙetare waɗannan kuɗaɗe.
A Najeriya da yango iyayen ɗalibai da aka tura su ƙasashen ƙetare domin yo karatu da gudunmawar Najeriya, Najeriyawa suna kokawa cewa watanni 16 kenan. Yan alawi da ake baiwa yaran nan fa abin ya ci tura, karatu yana nima ya tsaya. Sun doɗe ƙofar shiga ma'aikatan kuɗi ta tarayyar Najeriya cewa a warware matsalar ko kuwa su ci gaba da tara tambotsai ca yayi kuna da gaskiya. Ba ɗiban yara a je a zube su a ƙasashen ƙetare, ba dangi iya ba na ba a ce alawi da za a ba su karatu ya sawwaka, abin ya ci tara. Amma ko ma menene ɗan Najeriya ce, je dai kun bi matakai na sulhu da neman a yi wannan abu cikin salama, don kar kilu ta jawo bawo. Wuta ko masu riƙe da madafin iko su ce yaran nan ma a dawo da su gida mana kurum, tunda karatun nan dai kyauta suke.
Amma ko ba mene, ɗan Najeriya ya ce ɗaga kara yana da kyau. Da nuna da cewa ba ku lamunci zuwa ajiya zubar muku da dangi da dangire a ƙasashen ƙetare ba na kashin kwasa ba. Zama Turai ko ƙasashen can fa sai da kayan aiki. In babu, mabaraci ɗalibi zai koma haka siddan. Kuma karatun ma ba zai yiwu ba. Wanda a girke shi a Najeriya da Najeriyawa kawai ya ci gaba da kwakwarawa. Amma dai ɗan Najeriya ya ce Allah ya sa wannan fara da kuka sanya da haifar da ɗa mai ido. Allah kuma ya sa dai kar ta yi tumbiya.
To sai dai kuma shi jigon jam'iyyar APC nan, Honorable Murtala Kawo, kawo wasu dalilai na cewa a gaskiyar magana a shiya ta biyun jihar Kaduna an gabza karo da tasgaro na wakilcin Sanata Lawal Adamu Usman Mistala. Har ma Murtala Kawo na cewa wannan kujera ba a yi sa'ar sanata ba saboda bai saki ayyuka da abubuwan alasan barka ga al'ummar da suka zaɓe shi ba.
Wai yau har wani mutum ne zai taso yana maganan Mustala a gidajen rediyo? Ina mamaki. Bai san shi bane. Mu da muka san shi, ai mun ba da tarihi irin takarar da ya a baya da irin yadda ya samu rashin nasara. Wannan wata guguwa ne ta kawo shi, kuma bai yi amfani da damar da ta kawo shi ba. Ya rena saboda dama shi bai da administration a kan shi, mulkin ba nashi bane saboda bai san yadda ake mulki ba. Idan ka tirke Mustala, ka ce a local government ɗin nan bakwai da yake wakilta, ya zo ya kira press conference a nan jihar Kaduna, ya je NUJ tare yan jaridu, ya yi magana cewa da na hau sanatan nan ga mutanen da na samun musu abin yi, na samun musu aikin yi, wa'annan matasa da suke kumfan baki akan Mustala.
Ga waɗanda ya ba sana'a duk a kafofin sada zumunta suna ta yaɗa.
Ka neman ma mutum abin yi ya fi ka bashi yau gobe ka bashi. Ana maganar samun aiki ne fa, shi mutane ne fa suka samu mai aikin yi, shi me yasa ba zai samu mutane aikin yi ba? To wannan shi yasa muke kalubalantar shi, ya gaya ma local government din da yake, ya fara da ita, sannan ya gangaro local government shida ɗin nan, ya gaya mana mutum nawa ne ya samu mu aiki. Yanzu ana nan ana screening da custom, a kawo mana mutum biyu da ya ɗauka ya sa su aikin custom. Sannan aikin dan sandan nan an yi, aikin sojan nan an yi, recruit ɗin nan ma bai taba saman ma wani mutum biyar ba ko mutum 10. To yanzu muna son ya kawo mana mutanen da ya tabbatar ya saman masu aikin yi a wannan zone din da yake a local government.
Wasu kila dai ko jin zafin kai ne ya kada kotun a kotu da aka yi shari'a ya kada jam'iyyar APC da kuma yana al'amuran da suke tafiya.
Ai Najib ba ka da mu ba, ko a shari'an ma lauyan shi ma ka ji abin da ya faɗi. Mun kawo takarda ne a ƙurarren lokaci, saboda ai akwai time frame wanda yake idan ka shigar da ƙorafi akan lokaci to za a yi review shari'an.
Amma ba wai kila dan ba ku da hujja bane ko
ba wai dan ba mu da hujja bane, wannan hujjar tana nan, shi ma ya bai ma yi ba.
Inda kuke mai a wannan Kamar ya bai yi ba?
Ai yarinyar da aka yi da wadda aka haɗa sunanta ta zo ta yi ma duniya bayani, ko muna nan da shi, kuma nan gaba za mu sa mutane.
Kana ganin cewa ba zai iya ƙara tsaya takara ba kenan?
Ai duk jam'iyyar ma da ta tsaye da Mustala a takara, ai sunanta sorry, saboda ko da ya taɓuka wani abu za a ƙwace, saboda bai cika ka'ida ba, kuma wa'annan maganar takardu muna na akan su.
Honorable Murtala Umar Kawo, za su iya kila ko a abubuwa da suka shafi aikace-aikace da yake ga makarantu na ya gigina ga a matsayin shi na ciyaman na kwamitin ilimi, ba ganin cewa abin su ma kuma adalci ne?
Kansila ba shi zai wannan aikin.
Kansila makaranta?
Kansila shi zai wannan aikin.
Azuzuwa fa ya gina daban.
Ba ai bai san matsayin da yake ciki ba. Shi ne shugaban kwamiti na ilimi na ƙasa baki ɗaya ba. A nan yake ba. Inda ya san harkar ilimi, da yanzu mutanen jihar Kaduna sun fi kowa samun ilimi a nan Najeriya. Babu wanda ya ɗauka ya kai shi ƙasar waje cewa scholarship.
Shi ma an ga yana raba ma jama'a jari, kuma yana raba 500,000 ga suna kafofin sada zumunta.
To wannan 500,000 aka ba mutum ɗaya, sai an yi double receipt, sai an tura an ba mutum 200. Wai ina kake lokacin da Kiristoci za a Christmas? Ya ce zai ba da miliyan 200. Ta ƙyar aka samu miliyan 17 a hannunsa. Tun mutumin da ya mu'amala da shi a siyasa zai sani.
Dai Murtala ga yanan jam'iyyu suna ta rububi, ana ta neman cewa ya dawo, ya dawo cikin jam'iyyu da wa'insu abubuwa. Ba ganin cewa kamar bajinta ne da kuma kila isa ce da kuma aikace aikacen da ya
A'a, ita Hajiya Aisha Mai Rago ai nema take.
Mai ya nema?
A'a, nema ne wai za a yi tattaki. Ai an gama yin tattaki. Duk jam'iyyar da take tunani. Ai yanzu in ka lura, zaɓen da ya wuce na by election, ai kaga ya je ya raka ɗan SDP ne campaign, ya raka ɗan ADC campaign.
Idan ta yi mai jam'iyyar Wannan zargi ne kuke yi.
A'a, ba zargi ba ne. Lokacin kuma da za a yi zaɓen ya gudu ƙasar waje. So jam'iyyar PDP dama sun gaji da shi, sun gaji da shi yanda yake fafa a social media. Yau da ya yi wani abu a local government ɗin nan guda bakwai, ai Najib ba ma sai mu yi magana ba, shi ne zai zo ya riga mu magana a gidajen rediyo.
Jigon jam'iyyar APC Honorable Murtala Kawo kenan ke kawo hujjojin da ya ce ya kamata a duba game da wakilcin Sanata Lawal Adamu Mistala na shiya ta bin jihar Kaduna. Da ya ce duk wani rububin ruba da jam'iyyu ke na ɗaukan shi ba za su ɗauki kara ne da kiyashi, saboda akwai wata hujja ta gaban kotun da Ba za ta bari ya ƙara tasiri ba.
To sai dai daga can gangamin jam'iyyar PDP da ya gudana a Badun na jihar Oyan da ya ga Kabiru Tanimu Turaki ya zamo sabon shugaban jam'iyyar PDP a tarayyar ƙasar nan. A zaɓen da ba gudanar da kada kura ba, ila iyaka an yi daidaito da tsakanin takarkaru wa kowace kujera. PDP dai tablata na tabbatar da cewa bayan wartakan Samuel Anyanwu da wasu jigajigan jam'iyyar PDP cike dan ya samu ke da Ayodele Fayose. Yanzu dai PDP ta riga ta ɗauki saitin da za ta kai bantanta. Amma dai a wata sanarwa da ke neman cewa akwai sauran na aka ba, an hangi jam'iyyar PDP ɓangaren ya samu tana tabbatar da cewa tana kiran taron kwamitin tuntuɓa da kwamitin amintattu a Talata nan domin tattauna matsaloli da suka shafi jam'iyya. Wadda ke da cewa akwai sauran taraliya kenan a jam'iyyar PDP, domin da sun ya samu kyan ba su kori ba kenan a yadda suke nufi. Talatan ne zai ayyana matsayinsu game da wannan gangami da ya gudana. Amma dai can a gefe guda hangi ɗaya daga cikin mamurada takarar neman shugabancin jam'iyyar PDP da ya ɗaga kara gaban kuli, aka ga jiga-jiga jam'iyyar PDP sun je gidan shi domin ba shi haƙuri. Sule Lamido Bule na tabbatar da cewa taron na Batun dai ya fi kama da taro ne da za a ce mishi na 'yan uwa da abokan arziki da ya gudana. Amma dai ba za a alakanta shi da gangamin jam'iyya da aka je domin zaɓen shugaban jam'iyya ba. A shi dai jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai bin doka da oda. A daka gangamin na ba dumfa ba a yi shi bisa doka ba. Amma dai ba za a rasa cewa sun je sun kuma nishaɗar da kansu a batun ba. Abokai dai kawai suka je suka taru domin yin nishaɗi, amma dai ba za a kira shi gangamin jam'iyya ba. Alamu dai na da cewa jam'iyyar PDP tana fama da rikice-rikice biyo bayan gangama ta ce ta gudanar. Da rahotanni ke nuna da cewa dai akwai taraliyan da akan gi wasu jihohi da ma dai wasu jagororin jam'iyyar PDP suna tabbatar da cewa akwai matsala domin ba su lamuncin matsaya da aka ɗauka ba. Domin dai an yi tsari ne da bin san zuciya, amma dai ba doka aka fi ba. Amma dai lokaci zai nuna a cewan jiga-jigan jam'iyyar PDP tun da za ko ba gaban kuliya. A ƙarshen ƙashe kuliya ce za ta tabbatar da cewa gangami aka gudanar ko kuwa wasan yara. Tuni dai a gefe guda hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa take tabbatar da cewa 'yan Najeriya da suka kai shekaru na kada ƙuri'a na ci gaba da rijista a wannan ƙasa. Bayan da hukumar ta ce ta buɗe yin rijista da ma dai sabunta shi. A cewa ta dai ya zuwa Lahadin mako da ta gabata dai mutum 2,316,532 ne suka yi katin rijistar nan, kuma jihar Osun ita ce kan gaba da yawan mafiya waɗanda suka yi katin rijistar da take da mutum 185,089, sai jihar Imo da ke da mutum 143,386, sai jihar Kano da ke da mutum 132,290. Jihar Sokoto kuwa tana da mutanen da suka yi rijista mutum 123,320, da jihar Iko da ke da mutum 109,693, sai babbar tare Abuja da ke da mutum 106,855, da jihar Borno da ke da mutum 106,376. Sauran sada da jihar Kogi da ke da mutum 91,573, sai jihar Jigawa da aka samu waɗanda suka yi sabon rijistar mutum 88,209, sai jihar Zamfaran da ke da mutum 84,268, da jihar Katsina da ke da mutum 80,425. Jihar Kaduna ta biyo baya da mutum 78,228, sai jihar Kebbi da ke da mutum 74,159, da jihar Delta da ke da mutum 72,311. Sauran sada da jihar Ogun da aka samu waɗanda suka yi katin rajistar mutum 71,091, sai jihar Niger da ke da mutum 69,739, da jihar Akwa Ibom da ke da mutum 65,446, da kuma jihar Oyo da ke da mutum 64,561. Haka dai hukumar shirya zaɓe.
Zaɓen ta ci gaba da jero jerin gwanan jihohin da suka yi katin rijistar. Da cewa dai tana ci gaba da ba da dama ga 'yan Najeriya da suka kai munzali na yin katin rijistar cewa su yi katin rijistar su domin ya ba su dama su kaɗa ƙuri'a. Haka zalika waɗanda katin ya ɓata su ma dai su yi dukkanin mai yiwuwa wurin yin katin rijistar domin zai taimaka musu wurin samun dama na kaɗa ƙuri'a su.
To sai dai game da harin da 'yan bindiga suka kai daga babban makarantar sakandare da ke Magan jihar Kebbi. Rahoton da ke cewa aiko bayan mataimakin shugaban makarantar da 'yan bindigan suka hallaka nan take. To fa sun harbi shugaban makarantar dukkanin sa yunkurin da suka yi na kare ɗalibai guda 25 da aka sace. Da wata sanarwa ta ce wanda aka harbe nan take riga gidan gaskiya shine mataimakin shugaban makarantar Malam Hassan Yakubu Makukun da aka ce shi ya taso domin ƙoƙarin ganin ya kare wannan yara, inda nan take 'yan bindigan suka buɗe mai wuta. Makarantar da ke yankin karamar Danko Wasagu a jihar Kebbi dai ta gama da wannan barin wuta na 'yan bindigan da suka afka wa makarantar ne da misalin ƙarfe 5 na asubahin wannan rana, inda bayan barin wuta da harbe-harben kan mai uwa da wabi a ƙarshe suka tattara ɗalibai har guda 25 suka ƙara gaba da su, wanda wannan kuma shi ya jawo hankalin wasu 'yan ƙasa cike da shugaban masokilan tare Najeriya Dr. Abbas Tajudeen da ya ce wannan abin alawadarai ne kuma dole ne a ɗauki mataki don ganin an kawo ƙarshen wannan damuwa. Yayin da shi ma Honorable Muhammad Bello Matawallen da ƙaramin ministan tsaro ne a tarayyar Najeriya ke cewa abin alawadarai da tofin alatsi ne a ce waɗannan 'yan bindiga sun faɗa makaranta sun ci gaba da sace ɗaliban da dacen a baya wannan abu ya riga ya zama tarihi. Amma yanzu a dawo a afka a ƙara sace ɗaliban da ya ce za a tabbatar da an tattaro annan ɗalibai an dawo da su. Shi kuwa tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata Alhaji Atiku Abubakar, tikar gwamnatin tare Najeriya ya fara yana mai cewa abin kunya ne matuƙa irin hauhawar har-haren da ake samu ko ta ko ina a Najeriya, da ya ce ya zama wajibi da gwamnatin tare Najeriya ta tabbatar da duniya da gaske take game da maganar hallaka mutanen da ake ba ji ba gani. Da Alhaji Atiku Abubakar ya ɗare dandalin shi na Twitter wato X a wannan rana ta Litinin, yana mai alawa da da wannan hari da aka yi inda aka hallaka mataimakin shugaban wannan makaranta kuma aka sace ɗalibai, tare da gaya wa duniya cewa irin wannan harare da kuma ana kai a gefen jihar Kano a Shanono da Bagwai da wasu harare da ke faruwa a jihohin Benue, Kwara da sauran jihohi a Nigeria abubuwa ne masu matuƙar damuwa da ya ce wajibi a gaya gwamnatin tare Najeriya ta gaza ta gajiya kuma ta miƙe matuƙa wajen tabbatar da an tunkuɗe wannan damuwa. Tun dai gwamnatin tare Najeriya ta bayyana tana baje bayanin gaya wa 'yan Najeriya cewa ta miƙe fa matuƙa kuma ta sa jami'an tsaro su bazama domin bibiyar 'yan bindigan da za a bankaɗo kuma a dawo da wannan ɗalibai sana ɗauki matakai akan 'yan bindigan da suka kai wannan hari baki ɗaya. Ministan yaɗa labarin tarayyar Najeriya Malam Muhammad Idris dai shi bulla wannan rana ta Litinin yana mai gaya Najeriya cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi alawadare matuƙa da wannan hari da aka yi a wannan makaranta, amma fa ta ba da umarni ga dukkanin jami'an tsaron tarayyar Najeriya cewa su afka dazukan da ke yankin domin tabbatar da an ceto a nan yara. Yana mai cewa gwamnatin Tinubu ba za ta ɗauke kai akan maganar magance tsaro a Najeriya ba. A saboda haka ba alawadare kaɗai ba, ta riga ta ɗauki matakin sanya jami'an tsaro su afka dazukan nan domin tabbatar da an tattare ko ina a tattaro nan ɗalibai. To sai kuma a gefe guda taron wata makarantar koyon sana'o'i da Honorable Aminu Zaria na jam'iyyar APC ya asasa a yankin Rafin Guza ne. Ya ga taron manya-manya da ɗalibai da sauran mahalarta taron a wajen wannan taro. A lokacin yayi wasu ɗaliban da suka riga suka kwankwaɗi ilimin sana'a a wurin wannan taro. A jawabinsa, darakta janar na hukumar nan ta Ruwasa, Alhaji Mukutar Shehu Ladan, ya yaba Honorable Aminu Zariyan da tallafawa al'ummar da yake domin ganin an magance matsalar zaman kashe wando.
Alhamdulillahi, yau rana ne na farin ciki ba gare shi ba shi kadai, hadda mu gaba ɗaya wanda muke tare da gwamna, wanda muke tare da Dr. Abdulmumini Aminu Zaria. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan jajircewa da ya ganin cewa yaranmu matasa maza da mata sun amfana da waɗannan sana'o'i da aka koya musu. Wannan ba ƙaramin abin alheri ba ne, saboda wasu suna ma biya ne don su zo a koya musu irin wannan abu. Sai ga shi Dr. Abdulmumin Aminu Zaria ya kawo wannan abin kyauta ba tare da an biya ko kwabo ba. To wannan Allah bai ma ba shi kujeran ba tukunna kenan ya fara irin wa'annan aikace aikace. To ina ga in ya hau, ina ga in ya hau. To Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi sa'a. Wannan abu da yake yi, Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa ganin cewa mutanen yankin Kaduna Central sun samu irin wannan ci gaba. Akwai wakilai da suke wakiltan wannan yankuna.
Amma sun yi kwatankwacin abin da Dr. Abdulmumin Aminu Zaria yake yi? An taɓa yi? An taɓa yi? To a ci gaba da ba mu Abdulmumin Aminu Zaria goyon baya. A mishi addu'a in Allah ya kai mu shekara ta 2027, kun yi alkawari za ku ba da goyon baya? Kaduna State.
Sai Uba Sani, sai Aminu Zaria.
Kaduna Central.
Sai Aminu Zaria.
Ni a matsayina na DG na Ruwasa zan kaddamar kuma zan ba da gudunmawa ga wannan Skill Acquisition Center na ₦500,000. Ga mun gode.
Ɗalibai da dama aka yaye a wannan makaranta, kuma wasu daga ciki sun yi godiya.
Gaban wannan taro mai albarka domin miƙa saƙon godiya ta musamman ga Honorable Aminu Zaria, wato aminin gwamnan jihar Kaduna, jagoran da ya ɗauki nauyin koyar da sana'o'i, mai ɗaga darajar mata da matasa, ginshikin alkhairi, garkuwan talakawa, zakara mai murya, fitilar arewa, gaskiya da sadaukarwa shine ginshikinsa. Aminu ɗan Zaria mai kwarjini da hangen nesa, mai hura wutar cigiyar matasa, ƙwararren jagora, wanda idan ya yi alkawari yana cikawa da hannayensa biyu, jagoran da bai gajiya da hidima ga al'umma. Hakika ka bar tarihi a cikin zukatanmu wanda ba za mu taɓa mantawa ba. Al'umma ta yaba, Kaduna ma ta yaba, Najeriya ma ta yaba. Muna godiya Honorable Aminu Zaria bisa wannan jajircewa da kuma ɗaukan nauyin koyar da mu sana'o'i wanda zai amfanar da mu a yau da kuma gobenmu. Mun gode sosai, mun gode. Allah ya ƙara maka ɗaukaka, ya baka nasara, ya kuma tsare ka a duk inda ka dosa. Mai magana Maryama Isa daga Make Up Department.
Mahalarta taro da ɗaliban da suka amfana makarantar ko da sana'o'i da Honorable Aminu Zaria asasa a yankin Rafin Guza kenan. A lokacin bikin yayi wasu daga cikin ɗaliban da suka koyi sana'o'in da suka ce ba abin da za su ce Honorable Aminu Zaria sai godiya.
Kusa dai daga fadar shugaba Tinubu, shugaba Bola Tinubu na da ya bula yana tabbatar da cewa dole dole ne a tabbatar wa da alƙalai a tare ƙasa nan cewa su gane cewa hukunci fa a gabansu ba wai na mai tarin dukiya ba ne kuma ba na sayarwa ba ce. A da haka kamata ya ce a yi dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da ganin cewa an yanke hukunci bisa adalci da ma daidaito da bin kundin tsarin mulkin ƙasa da dokoki da shari'a ke ɗamfara da su. A cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu dai babu wasu tsare-tsaren da za su yi aiki ma dama aka ce dattako an yi wasa da shi. A da haka kamata ya ce cin hanci da rashawa an yi maɗaɗɗike shafan shari'a, domin tabbatar da ganin cewa an yi tsarin da zai bai 'yan Najeriya kwanciyar hankali cewa akwai adalci a tsarin shari'a wannan ƙasa. Sai da shi tuni kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Dr. Abbas Tajuddin yake ci gaba da ƙarin hasken cewa irin tsare-tsare na ci gaban da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke kawowa yana tabbatar da ƙara ci gaban Najeriya da ma dai yaukaka ta yanzu haka. A cewar shi dai waɗannan tsare-tsare fa dukkaninsu sun waje ba irin lokaci da ake ciki. Shi sanya ɗaukan matakan da kuma su yadda 'yan Najeriya ke yin haƙuri da madaibin waɗannan matakai sau da ƙafa. Shi yake taimakawa Najeriya wurin ƙara turumbatsan da take, musamman dai matsayi da ta kai a tsare tattalin arziki. Da zaka dai take samun masu saka jari daga ƙasashen ƙetaren da suke zuwa Najeriya. Gani irin tsare-tsare da gwamnatin shugaba Tinubu ta riga ta ɗauki matakan tabbatar da ganin cewa tattalin arzikin ya yi tsayi na mai daka.
Daga dagar dargar da gargazar jam'iyyun adawan da ake ganin ana yi a Najeriya da ake tunkarar ganin an yi zaɓe ba tare da samun wata jam'iyyar adawa mai ƙarfi ba kuwa. Hadarin rikita rikita da rudanin rikirkita juna ake ƙara gani a manyan jam'iyyun adawan tare Najeriya. Da aka hangi wani sabon fada ya fallo cikin jam'iyyar PDP da ta karkare zaɓen shugabannin jam'iyyar. Inda wani ɓangare da ke goyon bayan ministan babban birnin tare Abuja Nyesom Wike ke sanar da duniya cewa dole ne a kira wani taron gaggawa game da maganar koren Nyesom Wike da wasu gaggan jam'iyyar, da kuma ya ce zai wannan taro ne a sakatariyar jam'iyyar PDP da ke babban birnin tare Abuja da safiyar ranar Talata, wanda wannan kuma shi ya tada hankalin sabbin shugabannin jam'iyyar PDP Ƙarƙashin jagorancin Barista Kabir Tanimu Turakin da ya ja wata tawaga zuwa hedikwatar rundunar 'yan sandan tare na jan da ya gaya wa rundunar cewa akwai hayaƙin tada rikici, domin kuwa bayan korar wasu 'yan jam'iyya da yanzu ba su da wani iko da kuma zaɓen sabbin shugabanni, a kota barazana na ganin sun yi taro a ranar Talatan. Da bayan dawowa daga ofishin 'yan sandan kuma aka ji Turakin na tabbatar da duniya cewa ita ma jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin sabbin shugabannin da aka riga aka rantsar za su yi taron farko a matsayin su na sabbin shugabanni a wannan sakatare ta jam'iyyar PDP, kuma su ma a ranar Talata, wato 18 ga wannan wata da muke ciki. Kabir Turaki ya tabbatar da manema labaru a wannan rana ta Litinin cewa ya riga ya kai kara da korafi game da yunkurin waɗanda aka riga aka haramta wa jam'iyyar su zo taro a sakatariyar, amma dai kuma su kam za su yi nasu taro da za a gayyaci dukkanin waɗanda aka zaɓa domin tattauna taron farko na 'yan jam'iyyar PDP sabbi. Tuni ma dai wannan rikita rikita ta gabza karo da wata sabuwar sanarwa a wannan rana, inda aka ji tsohon shugaban jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya kuma tsohon ministan tsaro Dr. Bello Halliru Muhammad na sanar da duniya cewa shi ma ya saki jam'iyyar PDP, da ya ce ba wata jam'iyya zai koma ba, siyasar ce kawai baya yi, an bari an koma ya zama dattijo da zai riƙa kallon abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa. Tsohon shugaban jam'iyyar PDP kuma tsohon ministan tsaro a tarayyar Najeriya Dr. Bello Halliru Muhammad ya ce ba wani abu ne yasa ya aje mukamin ba, kawai sai koma gefe a matsayin ɗan kallo. Yana mai cewa ya bar jam'iyyar PDP kuma ya bar siyasa baki ɗaya. Shi ma dai tsohon shugaban riko na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya kuma magatakardan kwamitin amintattu na ƙasa baki ɗaya yanzu, Sanata Ahmad Mama Makarfi, ya sanarwa da duniya cewa ya aje mukamin shi na sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar. Da Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ya ce dole ne ya sanarwa da duniya cewa ba wani abu ya sa ya aje wannan mukami ba illa sauye-sauyen da aka samu na shugabanni. Da ya ce yanzu shugaban jam'iyyar PDP ya dawo wannan ɓangaren da suka fito daga shiya guda. Yana mai cewa dama ya taɓa yunkurin aje wannan mukami tun kafin wannan lokaci, amma dai manya-manyan 'yan kwamitin amintattun suka ce haƙuri sai an yi taron zaɓen shugabannin jam'iyya tukuna. Da cewar sanarwar da Sanata Ahmad Muhammad Makarfin ya fitar a wannan rana ta Litinin, yanzu dai ya riga ya aje mukamin na sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a ƙasa baki ɗaya. Jam'iyyar PDP na wannan fama ne kuma jam'iyyar da ake ganin za ta maye gurbin ta a maganar adawa, jam'iyyar ADC, na taka nata tarkon da ke neman taɗiye ta, domin kuwa bayan jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ƙaddamar da ofishi a wannan rana ta Litinin a babban birnin tarayya Abuja ne, sai kuma gashi an fara ɗaga mata kara. Shugabancin jam'iyyar haɗaka ta ADC ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin shugaban na ƙasa Nafi'u Bala Gombe su ne suka fitar da wata sanarwa suna masu cewa wannan sabon ofis da jam'iyyar ta ADC ta buɗe a babban birnin tare Abuja ba su san shi ba, ba su amince da shi ba, ba da su aka yarjejeniya ba, saboda haka ba za su halarci wani zama a wannan ofishi ba. Har ma Nafi'u Bala Gombe na gwangwaje Najeriya da bayanin cewa ya kamata sani cewa David Mark da dukkanin wanda suke ƙoƙarin kwakule dukkanin mukamin da ke hannun 'ya'yan jam'iyyar ADC a baya ganganci suke, domin 'ya'yan jam'iyyar ba za su amince ba, kuma sannan suna ɗaukan mataki. Da Gombe ce a gaya wa duniya cewa jam'iyyar ADC tana hannun masu ita har yanzu, saboda haka ba su san wa ake magana da shi a matsayin David Mark a matsayin sabon jagora ba. Wannan kuma ya ci karo da ganin gaggan da aka yi wajen taron kaddamar da ofishin jam'iyyar ta ADC a wannan rana a babban birnin tarayya Abuja, ciki ko har da tsohon shugaban jam'iyyar ta ADC a tarayyar Najeriya wanda a hukumance danka dukkanin ragama a hannun David Mark da suka shige ofis tare. Gaggan jam'iyyar ADC a tare Najeriya suka halarci wannan guri da ya da tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon minista a tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari, wato Mr. Rotimi Amaechi, da tsohon ɗan masarjan tare Najeriya Sanata Dino Melaye, da tsohon minista a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Solomon Dalung, da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Dele Momodu, da kuma Sanata Gabriel Suswam ɗin da tsohon gwamna ne kuma ɗan Masar dattijan tare Najeriya a wannan ƙasa, sai kuma Sanata Ireti Kinkibe da 'yan Masar dattijan tare Najeriya ce, da tsohon mataimakin shugaban masukilan tare Najeriya Emeka Ihedioha, da tsohon hafsan hafsoshin mayaƙan saman tare Najeriya Air Marshal Sadiq Abubakar, da sauran gaggan da wasu suka fara cewa amma sun yi mamaki matuƙa cewa babu Alhaji Atiku Abubakar kuma babu Peter Obi a wajen kaddamar da wannan sabon ofis, su ne gaggan cikin jam'iyyar da ya kamata a gansa a wannan taro. Yayin da wasu kuma suka fara jefa tantama da tababa ganin cewa sabon ofishin na ADC shine ofishin da Alhaji Atiku Abubakar ya amfani da shi a gangamin yaƙin neman zaɓe a zaɓen.
Da ya gabata da suka fara cewa kamar da Atiku Abubakar kawai ake ta ci gaba da buɗewa fage akan maganar taka takara, wanda wannan kuma ya jawo hankalin mai magana da yawan jam'iyyar ta ADC a tare Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi, da ya ce a ga Najeriya wannan fa kama kama ne kawai, domin Alhaji Atiku Abubakar haya yake a wannan guri kuma ya riga ya karkare kuɗin shi ya ƙare, shi yasa jam'iyyar ADC ta karɓa domin ci gaba da aikin ta. To sai dai da yake dama mu mun daɗe cikin ɗaɗɗako wasiƙun da kuke aikiwa, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sakonmu na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa masu canza sheƙa, canja jam'iyya ba shi ba ne cin zaɓe. Kifi na ganin ka mai jar koma. Sako daga Ubale Kafinta Kwantaresha. Sako na gaba ko ya ce yadda shugabannin ƙasar mu ke jin tsoron shugaban Amurka ba sa ma jin tsoron Allah haka. Allah wadaran mutuwar zuci. Sako daga Magayaki Shika. An ce ka ce ku faɗa shugaban ƙasa ta Najeriya ya kamata ya yi sasanci da Amurka domin talakawa na cikin fargaba. Sako daga Sardauna Rinji Gadagau. Shi kuwa mai wannan sako cewa yi kama kare Yariman Damau IPDP tuni ta yi maka riga da wando. Sakon Mustapha Simple mai gwari. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a Waiko ya ce an ce ka ce yana muku fatan alkhairi saboda irin yadda kuke faɗar gaskiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litin nan ma saura kwanaki 558 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma ba za su auna arziki ba kan yanku da gida ba tsigo su da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauke da aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsiya hauro biya da ma da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu aiki su a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗin kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaihwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san betu ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugabantar shirin. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.